A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Har kullum mai magana Shu'aibu Ibrahim Akarami, mai gabatar da wannan shiri na Tilawa Online TV. Muna roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da mana jagora domin tsarkin sunayensa. Muna roƙon Allah ya gafarta mana kurakuranmu, ya ba mu lafiya, ya warkar da marasa lafiyanmu. Muna roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala ya ƙara shirya mana da zuriya. A yau cikin ikon Allah wani haɗi ne zan ba ku, haɗin 'ya'yan itatuwa. Wannan haɗi, haɗi ne mai matuƙar mahimmanci ga ma'aurata matuƙar gaske. Haɗi ne wanda cikin ikon Allah zai ƙara ruwan gaba. Wannan haɗin yana ƙara ma mutum nishaɗi a cikin jikin shi. Kuma wannan musamman ba wai ya taƙaita ba ne kawai ga mata. Mace da miji, matarka da mijinki duk za ku haɗu ku yi musharaka a kan wannan haɗin da zan ba da. A duk lokacin da kuka haɗu a kan wannan abin da zan baku, ku yi amfani da shi kamar yadda na faɗa, insha Allahu zan ji abin da za ku faɗa daga baya. Kai ka sha, ita ma ta sha, sai a ci gaba da ibadar Allah, to za a yi mamaki cikin yarda Allah. Abubuwa wajen guda biyar ko shida ko bakwai ne za a nema a wannan haɗi. Na farko akwai kankana, sannan akwai kokumba, sannan za a nemi tumatur mai kyau ja, sannan akwai mazarƙwaila, suga da ita wadda ake kira siga rawar doki, siga rawar doki. Sannan za a samu kanumfari, sannan za a samu dabino, za kuma a samu zuma. To wa'annan su ne abin da za a nema. Za kuma a samu madara Peak Milk mai kyau ko kuma kowace irin madara da aka sani mai kyau. Wannan su ne kayan da za ki tanada, uwar gida, ki saurare ni ki ji da kyau. Bacin kin gama haɗa wa'annan kayan, kanumfari, kokumba, tumatur, mazarƙwaila, dabino, sai madara, sai zuma. Za ki yayyanka kankana gaba ɗayanta har da 'ya'yanta, kar a cire 'ya'yanta. Idan kika fere wannan ɓawo mai tauri, to za ki aje ta, ki daddatsa ta har da 'ya'yanta, kar ki cire 'ya'yan. Kokumba ita ma duka za a yayyanka ta, ita ko ɓawon kar a cire. Sai a yayyanka ta ita ma. Tumatur shi ma kada a matse ruwan cikin shi kwata-kwata. Shi ma haka za ki sa shi ki haɗa su guri ɗaya da in kin yayyanka kankanarki da kokumbaki, tumatur shi ma sai ki zuba shi a mazubi mai kyau. Ki samu kanumfari ya ki jiƙa shi ya kamar minti 15 zuwa 20. Kanumfarin ya zama ɗan daidai ɗauri kamar na naira 50. Bacin ya jiƙa, shi ma dabino ki jiƙa shi, shi ma ya samu minti 20 ko 30. In sun jiƙa, sai ki ɗauki wannan ruwan kanumfari sai ki juye a cikin wa'ancan su tumatir da kankana da kokumba. Dabino shi ma idan ya jiƙa, za ki ɓaɓɓare shi ki cire wa'annan ƙwallayen da ke ciki. In kin cire sai ki juye shi a cikin wannan kankana, kokumba da tumatir da ruwan kanumfari da kika zuba. So idan kika haɗa su guri guda, sai ki samu blender ki mai kyau in kina da ita. In ba ki da ita, ki samu abin markaɗe mai kyau, Sai ki markaɗa wa'annan abubuwa da muka gaya miki gaba ɗaya. Ki ɗan sa ruwa kaɗan idan za su baki matsala wajen tauri. Sai ki markaɗe su duka. Bacin kin markaɗe su, kin samu mazubi mai kyau kin aje shi a gefe. Sai ki ɗauko mazar ƙwailarki ‘yar daidai ɓalli, kar ki cika. Wannan haɗin ya danganta ga in ke kaɗai za ki sha, in kuma ku biyu za ki sha da mai gidanki, kowanne za ki ɗibe shi daidai misali. Na'am. Sai ki karyo mazar ƙwailarki sai ki jefa a cikin wancan markaɗaɗɗen kokumba da tumatir da kankana da kanumfari da dabino da aka markaɗa, sai ki ɓallo ki sa. Bacin kin ɓallo ta ‘yar daidai kin sa, sai ki ɗauko zuma ita ma daidai ‘yar misali, sai ki zuba a cikin wannan, sai ki juya. Ki juya su sosai su haɗu. Bacin kin gama juya su gaba ɗaya sun haɗu, sai ki ɗauko madara Peak Milk ko Luna ko Three Crown ko any fat for milk ko Laban ko yogurt, anyone mai kyau wanda aka tabbatar madara ce, nono ne ko mai kyau, to sai ki samu kamar gwangwani guda, sai ki juye a cikin wannan haɗi, sai ki motsa. So idan kika motsa sai a sha. Da safe a sha, da yamma a sha. 'Yar uwa, idan kika yi wannan haɗin ki samu guri mai kyau ko fridge ko wani guri mai sanyi, ki ɗura kayanki ki aje. Za ki sha kofi ɗaya da safe, za ki sha kofi ɗaya da yamma. Idan da mai gida shi ma haka za a yi. Ki ba shi kofi ɗaya da safe ya sha, ke ma ki sha. Da yamma ma ki ba shi kofi ɗaya ya sha, ke ma ki sha. Wannan haɗin za ku ɗebe shi ne a daidai gwargwadon abin da kuke ganin za ku iya shanyewa a kwana ɗaya. Kankanarki in kin siyo ta sai ki gutsura daidai yadda za ku markaɗa, haka kokumba, haka tumatur, haka dabino. Daidai kofi huɗu kenan idan ku biyu ne, haka za ku haɗa shi. Idan kuma ke kaɗai ce, daidai kofi ɗaya, daidai daidai yanda za ki markaɗa ya zama miki kofi biyu safe da yamma. To idan aka yi haka sai a yi amfani da shi, domin dole a sa limit. Za ki markaɗa daidai kofi biyu, kankana sai ki ibi daidai, kokumba ki ibi daidai, dabino ki ibi daidai, tumatur ki ibi daidai. Yanda za ki tabbata in kin markaɗa su za su cika kofi guda biyu. To idan kika yi wannan, ‘yar uwa, ɗan uwa, in dai ba maganin, in dai akwai ingantaccen lafiya a jikinku, ba sanyi, ba infection, to za ku ga yadda ruwa zai riƙa tsatsowa a gaban mace, musamman ita mace. Wannan shi ne haɗin kayan itatuwa na farko kenan. Za mu riƙa kawo muku su a lokaci bayan lokaci. Sannan ga masu tuntuɓar mu akan abin da ya shafi haɗaɗɗen magani, to za mu yi muku albishir. Insha Allahu Rabbi, ga duk mai son ya samu maganin da abin da yake damun shi, to za mu ba da lambar waya ta musamman wanda ita za a kira mu ne a gaya mana abin da yake damun mutum. Duk wata lalura da take damun ka, to za ka kira. Suna ta magana ba za a samu haɗaɗɗe ba, suna so za su siya. Mutane suna ta kira na. Ni kuma wannan da nake baku fi sabilillahi nake baku. Amma idan mutum yana buƙatar na siye wanda yake so zai siya haɗaɗɗe, ko kuma yana da wata matsala da yake so zai faɗa, mu bincike mu samo abin da za mu bashi, to insha Allahu Rabbi, mun yi bincike kuma mun tattauna da abokanan aiki da duk wanda ya kamata akan wannan harka ta lafiya, to za a yi haka.
Za mu ba da namba insha Allahu wadda za a riƙa tuntuɓar mu. Ita wannan namba idan muka ba da ita, tuntuɓa za a yi in mutum yana da buƙatar zai sayi magani. Za ku ga nambar a kan profile ɗinku, a misali za ku ganta na sa a wannan jikin abin nan, zan rubuta ta sai a neme mu. Allah ya warkar da mu. Kar a manta da subscribe da sharing da comment. Ina mana fatan alkhairi.